To ga Coach Rogen nan kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci za a fara wannan damban sarauta na manya. Garkuwar Ramadan gashi nan yana ɗaura hannu, Rogen yana nuna mai yadda zai ɗaura. To ga kuma wato tashe kenan garkuwar dutse, wanda garkuwar dutse yana naɗa hannunsa, wanda yanzu ne wanda zai shiga za su fafata wannan wasa. Saboda haka tashe kenan. Tashe kenan. Ta wannan shine tashe garkuwar dutse wanda yanzu zai buga wasansa na farko a wannan damban sarauta. Saboda haka ku biyo mu don ganin wannan wasa. To ga kuma lafari na Katsina wanda ya kawo mana ziyara jihar Kano, shi ma gashi a cikin wannan gida, wanda shine ya tsaya zai ɗaura salatif a gurin ainihin tashe. To ga ɓangaren gurmada, wato manya da shi da squad ɗinsa ɓangaren gurmada kafin manyan su zo. Eh, gaskiya ne. Eh, to. To gashi nan fa, yauwa. To ga faka nan dai. To ga garkuwar Ramadan nan fa. Ga garkuwar Ramadan nan. Wannan dambare sai an tashi garkuwar Ramadan da shi da ainihin tashe garkuwar dutse kenan.
Sake gaba shi da kare ta wace nura.
To
mun gaya musu da sama sama za su kare mutane. Haladu Ismail, garkuwar Ramadan.
To ga dai garkuwar Ramadan nan wanda dan dala ne, local gamma Rijiyar Lemo, gashi nan a jihar Kano, dan jihar Kano ne dala, wato local gamma Rijiyar Lemo. Ga kuma garkuwar dutse nan Abubakar Munkaila, shi kuma dan jihar Jigawa dutse, gashi nan tashe kenan. Eh, garkuwar dutse.
Saurara fami, saurara. An ganin Bello ya ce, an gaya maka garkuwar Ramadan, garkuwar Ramadan, an ganin Bello ya ce a gaya maka idan ka buge garkuwar dutse kana da kuɗi ₦10,000 ka sha ruwa. Musa.
To gashi nan dai, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, damban manya kenan, damban sarauta, kowa sarauta yake so.
Allah kuma wasu sauka wallahi na ga musulun musulun ya gara.
Ga dai damban nan,
shi ma na ga ya gara. La ilaha illallah.
Ga dai damban nan,
Subhanallahi. Matasa
ga dai damban nan.
Wallahi ke ta kanka na ga musulun musulun ya gara. Shagon boka ya gara.
Ga dai damban nan.
Wai ni kaina rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rasa sai shi.
Ga dai damban nan.
Na an taka wallahi lissafi.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Usmanu Kano ke kama gonan dambe, gashi nan dai garkuwar dutse da garkuwar Ramadan, garkuwa da garkuwa kenan. Gashi nan dai damban sarauta ne, duk wanda ya yi gaggawa zai ji bayi da shi.
Allah ta ka wallahi ka gama. Ga damban nan tsakanin garkuwar Ramadan da shi da garkuwar dutse mai laya mai can mara shi ne garkuwar dutse. Mutanen dutse, garkuwar Ramadan. Ta musa ta kasa.
Ga dai damban nan.
Mai hula na kai, wala hawla wala quwwata illa billahi alazim.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga dai damban nan. Komai zai iya faruwa wannan dambe. Ga yi nan dai garkuwar dutse Shine mai jaɗan mara kamar yadda muke muku jawabi a wannan lokaci. Mai bulin da mara shine garkuwar Ramadan a wannan fili da kuke kallo. Kuna dai tare da naku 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 Musbahu Kano ito wanda ke kawo muku wannan wasanni a faɗin Najeriya. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga dai damban nan, komai zai iya faruwa fa. Ga dai damban nan, komai zai iya faruwa. Gashi nan dai kowa yana tunanin in ya iya kai hari komai zai iya faruwa, ko ka kai ka wuce a same ka. To har yanzu dai minti kusan 2 babu wanda ya kai duka, kowa yana shayin kai duka kai ya je ya wuce gona da iri a samas. Ga dai damban nan. To
Wallahi dogon Sharif ka shirya wala haula wala Azim Musa mai rogo wani hanya ganin gaban da kuwa dutse ya kasa motsawa na ga Allah ka san wani ganin Bello, ka san wani ganin Bello ya gagara ka ce kuma ne.
ga dai damban nan. Ayya, ya fara liƙawa, ya fara liƙawa, gashi nan dai. Ta Garko Dutse ya fara kai hari gurin garkuwar Ramadan.
Gaskiya ne Ali ya yi dankara kuma ga sarki na zaune na kasan Ali ganin Bello ya ce takobi tana nan.
Ayya, ya wani da kansa Abdullahi Lazi Naushi ya yabe shi. Ga nan, kurke shi, kurke shi, kurke shi, Allah kiyaye, kurke shi. Subhanallahi, Garko Dutse ya riga ya yi nasara, ya fara wucewa don ban sarauta. Ga shi da to ga Dogon Sharif nan yana nada nasa hannun, wanda yanzu ne shi ma zai shiga, wanda zai shiga yanzu shi ma ya yi wannan nasa wasan. Saboda haka ga labari na yana daure mai hannu, wannan yanzu ne yana dab da zai shigo shi ma ya buga wannan nasa wasan. To dogon Sharif kenan, Dogon Sharif Ibolan Gawo. To to ga lafari yana jira a shigo a saboda wannan wasa, Femi Chief lafari kenan. To ga kuma shagon babba nan, wato shagon babba shi ma gashi yana nada hannunsa wanda zai shigo a wannan wasa. Ta saboda haka ku biyo mu da kallon wannan wasa. Mai hauka kenan na Jamus. To ga sarki Alƙalin Bello nan zaune, wato yana kallo yana ƙara karatu a wannan wasa yadda za a yi shi. Ya nutsu yana duba damban jiya da ya wuce, gashi nan zaune Alƙalin Bello kenan. A wannan lokaci dai inda kuke tare da Musbahu Kano yake kawo muku wannan wasanni. Wato damban sarauta dai ya haɗa yau jama'a kamar yadda kuke kallo a yau ma ga su nan bila adadin wanda suka shigo kallon wannan dambe. Saboda haka ku biyo mu saboda kallon wannan wasa da za a yi. Ga dai Dogon Sharif nan an gama masa kiɗa ya shigo cikin filin. To ga mai hauka nan, ga mai hauka nan. Ta mai hauka na Jamus.
Ka buga masa sanda kawai. In zai tsaya ya dambe, ya tsaya ya dambe.
To masu kallon mu, ga dai damben nan kamar yadda muke gaya muku, wannan dambe tsakanin Dogon Sharif daga ɓangaren wato Jamus kudu, ga shi kuma ainihin mai hauka daga ɓangaren Jamus babba kenan, shagon babba ga shi nan yana kewayawa, ga kuma Dogon Sharif nan, wato duka dai 'yan jihar Kano ne, ɗaya daga ɓangaren kudu, ɗaya daga ɓangaren Jamus. Saboda haka ku biyo mu don kallon wannan wasa a wannan lokaci. To ga dai damban nan, shagon babba, babba ɗan shekara 20, shi ma ɗan Ungogo Local Government ne. To ga shi nan shi ma ya ɗaga hannu. Babba shagon Jamus kenan mai hauka. Wannan dambare sai an tashi.
A gaya maka shagon babba malamin Bello ya ce wannan ₦10,000 ta yi tana nan, ya ce da ka fuskar shi ma akwai ₦10,000. Musa, la ilaha illallah.
Shikenan, ciniki ya riga ya fada masu kallon mu. Ga dai dan nan Dogon Sharif da shi da babba. Ga dai dan nan, ga dai dan nan, ga dai dan nan, ga dan nan, ga dan nan.
Ya wuce rabin na farko, ga can yana addu'a.
Ga dai dan nan.
Garkuwar Ramadan ya ce wallahi mun cire garkuwar Ramadan.
Ga dai dan nan.
Mu wuce da Allah wani kenan.
Ga dai dan nan masu kallon mu.
Na rantsa da Allah.
Ga dai dan nan.
Ya nutsu mahaukaci shagon babba, la ilaha illallah.
Ga dai dan nan.
Babba ya haɗa malamai 12.
Ga dai dan nan masu kallon mu. Ayya.
Ya ce shagon.
Ga shi nan dai.
Na rantsa da Allah ya gaske.
Ah, to ga shi nan ba.
Dogon Sharif wani kenan gaske kai bolan gawo.
Ga dai dan nan.
Wallahi na gaya maka Dogon Sharif ya gi sai da dogon mai takwasara, ya gi sai da alasa, ya gi sai da Ramadan. La ilaha illallah. Shagon babba ya haji hula ya nutsu. Na rantsa da Allah Ya haja malamai 12, ya ce shagon babba so muke nisa yanka.
Ga dai dan nan ba.
La ilaha illallah. Mu da nan zaki gida. La ilaha.
Ga shi nan dai. Ga dai dan nan, shagon babba fa hari yake kaiwa. Dogon Sharif ya tsaya, wato baya kai hari.
Kun yi miki da rabi wani kenan wani dogon Sharif ga wallahi na rantsa da Allah wallahi shagen kudawa.
To.
Na ga shagen kudawa, la ilaha illallah. Na ga shagen kudawa shi ma wallahi na ga shagen kudawa yana dariya. Subhanallahi, kuma ta haɗu, matasa sun haɗu wallahi.
Ga dai dan nan.
Allah Muhammad Rasulullahi. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya ba same shi.
Ayya, ga shi nan dai.
Kun yi minti 2 sauran minti 1. Wala hawla wala quwwata. Dogon Sharif.
Ga dai dan nan ba.
Wallahi garkuwa dutse na addu'a, garkuwa dutse na addu'a, ya ce da Allah.
Ga dai dan nan ba. Dogon Sharif daga ɓangaren kudu, damban sarauta na jihar Kano. Ga shi nan dai.
Wallahi dan
Ga dai dan nan.
Mai daraja sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Ga dai dan nan.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Gashi na ana maki maradi Dogon Sharif.
Dogon Sharif zai yi kaba amma ya fasa. Ga nan. To, ya matsa wa Dogon Sharif fa, wanda idan kuka ga lissafin damban yadda ya kama Dogon Sharif ga baki ɗaya, ko bai san damban yaron ba, a firgice yake da shi, saboda Dogon Sharif baya wani babu mora a jikinsa sosai kamar yadda kuke kallo. Shi kuma mahaukaci mai hauka don yana dan shayi ne ma, da a ce zai saki jikinsa a inda ya mai yake nunawa, zai iya yin wani ƙoƙari daban bayan wannan ƙoƙarin da yake yi. Ga dai damban nan masu kallon mu.
Wani kaina a daina su za su je hutu. Subhanallahi.
To, ga Dogon Sharif nan ana gaya masa in ya manta gurin bugu a tuna masa. To. To, ga dai nan za a koma wato samala ta biyu kamar yadda kuke kallo. Ga dai banna, ga dai banna, komai zai iya faruwa a yanzu ne za a yi dambe masu kallon mu. Ga dai banna, ga dai banna, ga dai banna, ga dai banna masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai banna. To, ya fara kai masa hari ta kafa, amma fa to.
Ka ɗauka babba ya ɗauka sai dai babu sadaka. La ilaha illallah.
Ga dai lambar nan ba.
Da Allah ba sa yanka.
Ga dai lambar nan.
Wai ni kaina rabar ta faɗi da wata ci wai kuɗi ya ƙare, ƙarya ne.
Ayya.
Kuɗi bai ƙare ba, ba ya abin kirki ba ne.
Ga shi nan dai.
Illallah. Babba shagon Shamsu na gudu.
Ya jefa da hulas.
Da Allah babba shagon Shamsu yana gudu. Babba shagon
Ah, barka. Ga dai lambar nan.
Karamar shi sani
Ga dai lambar nan. Ayya, ga shi nan da mangana ba.
La ilaha wa subhanallah.
Labari ya ce turo ne.
Gashi nan dai. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan masu kallon mu. Komai zai iya faruwa ba. Ga dai damban nan.
Aikin nan ba sai kai da gaske.
Ga dai damban nan, ga damban nan. Ga dai damban nan, ga damban nan, damban sarauta na jihar Kano, shekara ta zagayo, Allah ya kamu. Gashi nan dai, mai rabo ka ɗauka. Ga dai damban nan. Ayya. Ayya.
Akwai baka duka, akwai baka duka. Kashe, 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 kashe,
To ya fa matsawa Dogon Sharifa. Wallahi shagon babba fa ya matsawa Dogon Sharif.
Mai daraja ga jagora a zaune, ba wata jagora suna da martaba sarkin Kano. La ilaha illallah, Sunusi Lamido Sunusi. Wai ni kaina, la ilaha illallah, Allah na kuma nabi. Wai ni kaina, kun yi minti 2 wallahi. Allah ba ka sha zai, Allah ka ba ka sha zai, Allah ka ba ka sha zai, ko sha zai. La ilaha illallah, Allah ka ba ka sha zai, ba sa dambe gajiya zai. La ilaha illallah.
Ga nan dai.
Muhammadar Rasulullah.
Ga dai damban nan.
Babba shagon Shamsu.
Ga dai damban nan masu kallon mu fa.
La ilaha illallah. Na shagon na wannan kai na da Allah ibo nan ga wani fita, ibo nan ga wani fita. Zauna za ka buga, za ka buga na wannan kai, je ka buga sai an daure. La ilaha illallah, ya fara gajiya, ya fara gajiya, ya fara gajiya. La ilaha illallah, ya ki sai an daure shagon babba na wannan kai, ya ki sai an daure. Wallahi sai ke fa ya fara ya faɗo. La ilaha illallah, a daura su za su sha ruwa su dawo. Gani ka baka Allah kuma gudun ka sai ta kamo ka. La ilaha.
Ga dai damban nan an ƙara koma. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan.
La ilaha.
Ga damban nan masu kallon mu, kuna da tare da Musbahu Kano ita me yake kawo muku wannan dare. Gashi nan, ga damban nan. Gashi nan dai. Gashi nan, gashi nan, ga damban nan. Wannan shine turmi na uku ba. To.
Allah, babban shagon Shamsu ya kasa ba kuɗi.
Ga dai damban nan.
Nashi ya faɗi wallahi. Na canza.
Ga dai damban nan ba.
Kayan aiki. La ilaha illallah.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Na canza ya dafa babu kayan.
Ayya.
La ilaha illallah.
Dogon Sharifa ya kasa bugawa ga baki ɗaya inda damban.
La ilaha illallah. Wallahi ja'ali min bello ya gaya mata, ya ce wallahi ba a sarautar dambe ana jin tsoro. Na rasa da Allah babban shagon Shamsu, na ce maka ba dambe yake ba, idan Allah baya dambe. Na rasa da girman Allah, dogon Sharif ya kaya. Da Allah je, da Allah ka je mu tafi da shi ka ga tsoro har ma sai ka faɗi ka faɗi. La ilaha illallah, ya ba sai ba Allah ne babban shagon Shamsu. Da Allah mu je lokaci ka gani ko, ka gani ko lokaci ana kai hari ba kai hari.
To.
La ilaha illallah, da Allah yi.
Mai hauka ba zai dage.
Allah yi, ai Allah, Allah yi, ai Allah lokaci Musa.
Ga nan dai, mai hauka ya tayar ba. Ga nan dai. Ayya, Dogon Sharif ya samu fa. Ga nan dai. Ya riƙe hannun. Gashi nan dai.
Musa hankali ba su samu ba ciyama. Mahaukaci ne da gata, masu hankali ba su samu ba. Sun yi mutu.
Ana buga damba fa.
Ana masu magani. Na wannan kai, dogon Sharif, na ji da Allah ya duba tsawon yaron da ya sa labari. La ilaha illallah, dogon Sharif ya rasa abin da yake mai daɗi. Ana ganin dama da dariya, wallahi ana na dariya. Ya ce wannan gudun da gudun ta gwada su shagon babba. La ilaha illallah, an gaji, an gaji, ana kallon kallon akuya kallon kura, ka tsaya ka huta.
Ga dai damban nan.
Mu tsaya mu tafi tsoro, mu jira ya tsoro. La ilaha illallah. Wallahi dan jarida ka koma ne, ka koma can ne. La ilaha illallah, ka koma ne. Subhanallah, musamman dan jarida. Wai Allah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sa'adu kiwon nama na addu'a, sa'adu kiwon nama yana addu'a. La ilaha illallah. Wani kaina sauran musamman 20 ku je hutu a tafi extra time. Wani kaina.
To masu kallon mu.
Wani kaina.
Ga dai damban nan.
Labo ya ci, labo ya rage sama shi ga cin security da suna tsayo. La ilaha illallah. Wai Allah.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wai ni kana a da su za su je hutu su tafi yasara time a naɗa mana wasu nono mai daraja.
Ga dai damban nan an koma.
Muhammadu Sunusi biyu da wani bai da yawa uban yawa mai kaya, la ilaha illallah, yawa uban yawa mai kaya, subhanallahi, ga gaskiya na zaune.
Ga dai damban nan an koma extra time, minti 2 za a yi, ana yin minti 2 za a sa yes ko no, shikenan.
La ilaha illallah, wani kai Ya yi tagumi, ya ce mai son gani, la ilaha illallah.
Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Ya yi tagumi dan ta hessa kayan zarwa tsoro, la ilaha illallah, ya za a yi? Wallahi kun yi saƙon 40 sauran saƙon minti 1 da mu da ku wurin ba masu kani ya ce wai da za a yi kulawa sun haɗu na rasa da Allah.
Gashi nan dai.
Wani sun haɗu.
Gashi nan dai.
Ya uban da kai ana bashi ba nabi, la ilaha illallah.
Dogon Sharifa ya rikirkice.
Wai Allah, la ilaha illallah, wallahi ga shakan kudawa zaune, ga shakan kudawa, ga shakan kudawa zaune, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wani kenan, wani kenan, subhanallahi, wai Allah, ana maki rabi, wai kun yi minti da rabi, sauran ku safa.
Sai walwala hannu Dogon Sharif yake.
Za a yi to wuce ɗan hannunsa yawa, to yanzu za mu tsaida su, sauran ku saƙon 25.
Ayya.
Ko ce wani, ko ce na tuwa da gaba da kisa, ko ce na tuwa gaba da kisa, wani wannan kai ya samu gaba ya nutsu, ya nutsu, sauran ku saƙon 10, jefa Allah, jefa zai faɗi, jefa zai faɗi, wahala, wahala, la ila, a ɗaya su, a ɗaya su.
Lala ka ɗau yes ko no.
Yawa, yawa.
To shagon babba ya ɗau yes, an cire Dogon Sharif wanda shagon babba ya riga ya yi nasara, mai hauka ya yi nasara. To ga coach Sani Kurna nan ya gama koya wa ɗan wasansa, wato wannan ɗin Ramadan kenan, wanda ya zo saboda Ramadan, ya ce shi yaron Ramadan ne daga ƙauye, kuma ya zo a sa'a dai ya ɗan gidan buga ƙarfi dai, to iya damban dai yana koyo ne. To masu kallon mu wannan dambe, to masu kallon mu dai wannan dambe gashi nan za a taka tsakanin ɗan Halifa, wato da shi da shagon Ramadan mai ƙarfin nan wanda ya zo shi ma dan dawaki ne wanda ya to daga dawaki, to shi ma ya ɗaga hannunsa. Wannan dambe dai sai an tashi da mai wayo ne da mai ƙarfi, wallahi sai an tashi. To an riga an taka fa, to an riga fa an taka fa, gashi nan ɗan Halifa, to gashi nan dai, ayya, gashi nan yana wa damban cakulkuli, oh ya buɗe Halifa fa, billahi lazi ya buɗe Halifa har baya ya samu 1 point, la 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 la. To gashi nan dai, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ɗan Halifa gashi nan, ɗan Halifa shi yaron akwai wayo, akwai hannu, jira yake gashi nan ya samu, gashi nan dai, ayyo, ɗan Halifa ya gaya muku wallahi yaron akwai wayo, ya sallame shi. Wanda ɗan Halifa ga can ba bai ga dawowa ba, wancan neman odo yake, ku riƙe shi, a ku riƙe shi, Allah kiyaye.
Zan ƙarfi 15,000 biyar kafin mu gama wannan damban. Naira 15,000 biyar. A gaba waɗannan yaran guda biyu. 15,000 biyar ga su nan, dukansu ga su nan, su huɗu. 15,000 biyar. Nura zuwa Wane ne? Shagon Boka Buhari. Dambe na biyu. Shagon Babba. Ba. A wai kama yi. Shagon Boka kace aka kama. A ga shagon Boka can, kai baka san shagon Boka ba. Ba rubuta 15,000 biyar. Ga shi kuma an sa wuta.
To ga Autan Kudawa nan ya daga hannunsa, ga kuma Falal Musa yar Kunama daga yankin Daura, wato shi kuma wanda za su fafata wannan wasa dan yankin Jigawa ne shi ma. Gashi nan Hadeja, a ba Hadeja ba kai, za mu ce a Jigawa Kazaure, dan yankin Kazaure ne. Saboda haka ga dai damban nan yanzu haka za a taka. Autan Kudawa shine mai jaɗan mara, Autan Kudawa shine mai jaɗan mara daga ɓangaren kudu, shi kuma yar Kunama wato na yankin Kazaure, wato yankin can Kadaure, Daure, Daure, Kazaure, Kazaure, shine wato daga ɓangaren Jamus, shine mai bulun wando. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan masu kallon mu, ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake kama konan dambe, gashi nan komai zai iya faruwa. Ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga dai damban nan fa.
Tsakanin Autan Kudawa da 'Yar Kunama.
Yar Kunama daga ɓangaren Jamus. Ga dai damban nan, ga dai damban nan masu kallon mu.
Na rantse da Allah, 'Yar Kunama, wannan layi kar ka shiga, idan ka shiga ba za ka fita ba. Wallahi la ilaha illallah Muhammadu Wallahi Musa, ya kake ganin wannan damban?
Ga dai damban nan.
Ai kar ya da ya shiga makata, da ya shiga makata wani ne ba shi ba ne.
Ga dai damban nan.
Allah, ga dambacin za a sake Musa.
Ga dai damban nan.
Da shaken Kudawa da shi da shagon Sanu Kurna, kuɗi na naira 15,000.
Ga dai damban nan.
Kai, Allah ka ba mai rabo sa'a, wannan fa sai an tashi. Musa, na ga Autan Kudawa shi ma na ga ya nutsu, ya tabar ko.
To.
Ya ce wallahi dan ban gasa yana ba shi wahala. An yi damba ɗaya a jihar Kano, an sake yin damba ɗaya a jihar Kano, an sake na biyu.
Ga dai damban nan.
Wallahi bai wuce da wannan biyu ba. Ya ta wallahi Autan Kudawa ya nutsu.
Ayya.
Wallahi ya shiga ya Ya fita, wallahi ya fita, wallahi ya fita.
Gashi nan dai.
La ilaha illallah.
To, gashi nan dai, gashi nan dai.
Wallahi la ilaha illallah.
Ga dai damban nan, Autan Kudawa. Ga dai damban nan.
Jigawa da Kano, Jigawa ya shiga, la ilaha illallah.
Ayya, gashi nan dai.
La ilaha illallah. Wallahi ya ce, wallahi la ilaha illallah, ya wani wasa mai da hankali, wallahi kai je hodi ya uban na kai. Musa, an yi mutu biyu mai ƙarfi ne ciyama sai da dubara alƙur'an, amma na ga ya shiga matata ya fita.
Ga dai damban nan.
Ya fita, to fa sarki.
Ga dai damban nan.
Ban mota na kallon.
Ayya, gashi nan dai, gashi nan dai.
Ya riƙe, ya riƙe, wallahi ya riƙe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Ga dai damban nan.
Na da Allah kan da ta ga nake yi na ga wurin kwanciya ke yi ɗan kuma na ga wurin kwanciya.
Ga dai damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake tare da ku. Gashi nan dai. Ayya.
Kada da kuna ba ya samu, ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya riƙe, ya riƙe, la ilaha illallah Musa, na da Allah ta kuna ba shi nan nan, wallahi rikewa ake yi wani kenan. La ilaha illallah. Kai ta wura uban nan kai, ya shiga, ya shiga, ya shiga, kushe yake yi, kushe yake yi, la ilaha illallah.
Ga dai damban nan.
Ya ruwa su dawo ya yi kwado da su ko kuma sake hawa ko kuma.
Ga dai damban nan.
Isa shi ce ga ya tare komai a loja.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Illallah wa ba ta daga ce bai Musa ce ga ya tare komai a loja ya ƙyale.
Ga dai damban nan.
Wala quwwata illa billahi al-azim.
Ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu. Musbahu Kano YouTube.
Wala hawla wala quwwata illa billahi.
Gashi nan.
Wallahi.
Ga damban nan.
Kudawa.
Ga dai damban nan.
Sharif na da Allah.
Ga dai damban nan.
Amma dai ya La ilaha illallah.
Ga dai damban nan masu kallon mu.
Wallahi shagen kudawa na ga Allah na hannunsa ga shagen kudawa.
Ga dai damban nan.
La ilaha illallah. Wallahi akwai autan kudawa, akwai shagen kudawa. La ilaha illallah.
Ga dai damban nan, ga damban nan.
Rabo ya ci, rabo ya zai same shi. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wa mikera.
Ga dai damban nan.
Kudawa na dubawa
Ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu.
Sun ce ya hankali wannan gaba za a tsira ko da kafa ɗaya ko da tsallake da wani point ka tsira. An gaya masa na rabu da Allah aikin ba kyau. Babba shagon shamsu shi ne ya wuce shagon sanin kurna a samun salafi.
Ga dai damban nan.
Salafi akwai mugun dambe da za a yi da yaro mai lokaci shagen kudawa da shi da shagon sanin kurna yaro mai lokaci. La ilaha illallah. A samun salafi wallahi wani kenan kun yi minti 2 saura minti 1 ku je hutu. La ilaha illallah. Ɗan kunama na biya maka cika mutane ko ai suna da shiga da mutane rini. La ilaha illallah.
Ga dai damban nan. Ayya. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan, magariba ta ka kai ba.
Kowa ya zo ya kallo zai ga abubuwan da za a yi. Ya ce wallahi duk mai son ya kallo da sarki gobe ya zo ya kalli abubuwa daban-daban.
Wai alami, wai 85 nan ya kare?
Gobe la ilaha illallah. Wai ni kaina a da su.
Zafi ne, ka samu ruwan sanyi ka dora mata. Ga damban nan an koma turwan ƙarshe. Ga dai damban nan. Ga dai damban nan.
Ya amaryawa suna sararinka ɗan kunama amaryawa rimo amaryawa la ilaha illallah kai jigawa la ilaha amaryawa la ilaha illallah kai auta aiki da lissafi ruwan wannan kai auta da lissafi ya ce bari ne.
Ga dai damban nan.
Ba ake samu auta ya kafa ya ce ba da tashi.
Ga dai damban nan.
La ilaha illallah. Wai Allah amaryawa subhanallah ya shaka mutanen amaryawa dan cike da baki ba ka tsoro ta taɓa da kirista mu ba su ba da wuri ha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi da Ganduje kada.
Ga dai damban nan.
Wai Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kun yi minti ɗaya ya wannan kai ana da kuma nabi. Wai Allah, wai Allah ya shiga ya fito wallahi ya shiga da mutanen rini, ya shiga da mutanen rini. Ya wannan kai amaryawa rini jigawa state.
Ga dai damban nan.
Rimi amaryawa la ilaha illallah da mai sarauta wallahi gobe sarki za su ga aiki na rantsar Allah za su ga ta shiga ta sarki subhanallahi ga ga sarkin dambe.
To gobe Ali Ƙanin Bello zai nasa wasa.
Wannan na maki ba rabi na rantsar Allah ana min Sokoto, ana min Sokoto ce ya da jami'a ta wuya ce idan ba jami'a ba ya za a ci an yi na ƙwaya biyu an tashi. Wallahi ba za a tashi ba wallahi a sauta ko ba aiki shagon sanin kurna ka shirya na rantsar Allah ko an tashi sai an yi dan wannan wala hawla wala quwwata gare ka ko ka faɗi ko a faɗi subhanallahi sauran kurmin wai Allah.
Eh, ga dai damban nan.
Na amaryawa ya gaji wallahi ruwa mai amaryawa ya gaji ruwa mai amaryawa ruwa ba ta baya gudu wallahi ta baya gudu kai saka da mutanen kudu ga auta kudawa ga sanya kudawa la ilaha illallah ko samu ruwa ba shekaru ga auta kudu bai kare ba. Wannan banki na nan fa, wannan banki na nan.
Ga dai damban nan.
Ƙarya ne wannan banki na.
Ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu.
Kudi na tsara da Mun tara mun aje, kai baka tara ba mun tara mun aje.
Ta.
La ilaha illallah wani kenan subhanallahi.
Ga dai damban nan.
Auta wai Allah a dora su, a dora su a fara kisa to sai ya sama sai ya sama sama to jama'a.
To autan kudawa ya yi nasara.
Ku tsaya su.
To.
Masu kallon mu, Allah ya kama gari ya waye, kamar yadda muka sani kuka sani, muke kawo muku wannan wasanni na ɗan Yarima daga jihar Kano da shida na damben sarauta a wato a yau Litinin, kamar yadda kuke kallo.
Mai gida ɗan mada mai shawara da mutu, in ji na garba mai kiɗa sosai.
A yau Litinin muna 9 ga watan 6 shekara ta 2025, wanda muka fara kawo muku wannan wasanni jiya an yi, yau gashi an ci gaba. Saboda yanzu aka ga damana tsakanin ɓangaren wato Jamus da kuma ɓangaren Kudu, wanda yara ne dai suke yi na ɗan Yarima kafin kuma a shigo a buga wato na damban sarauta. Kuna dai tare da Musbahu Kano yadda yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai kamar yadda muke kallo, yara dai suna ƙoƙari iya ƙoƙarin su a wannan dambe da kuke kallo, wanda a su ma ana zaburar da su akan a su riƙe wato sana'ar wasan gargajiya. Gashi nan dai suna ta gwaggwamawa da daɗi ba daɗi dai, gashi nan kowa yana dukan kowa, wanda yanzu lafari gashi nan ya ƙara rabawa, wanda da alama sun ɗauko gajiya, amma a haka suke gogewa suke sabawa a jami'ar Dambe da ke jihar Kano. Saboda haka ku biyo mu don kallon inda za a dinga fafata wannan wasa na yara, in Allah da har na manyan gabaki ɗaya. Ku dinga biyo mu, za ku dinga samun wannan wasanni a wannan lokaci. Kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ayya, gashi nan dai, ga dai damban nan, ga dai damban nan, ga damban nan masu kallon mu. To wannan yaron fa da alama Jamus ɗin ya go ɗan matsawa ba kuda. To hello? Hello? Eh, ina gidan dambe. Eh? Ga dai damban na an koma masu kallon mu. Yaron nan ya yi kafafa, amma fa kafa bata je ko ina ba, dan na ji ko bai ci ya koshi ba, kafa ma da ke daga ta. Gashi nan dai Jamus din fa yaron ya iya, da alama ya iya naushi, shi ma ba kuɗin ya iya naushi. To amma labari ya ƙara raba su. Wannan dambe a yanda yake nuna alamar sa dai kamar duro zai yi, amma in ya zo da foyin kuma shikenan, sai ka ga wanda ya samu foyin din ya yi nasara a wannan wasa. Saboda me? Yaran kusan ƙarfin su ya zo ɗaya, nauyin su ya zo ɗaya, wanda ba wani wanda in dai ba sa aka ci ba wanda ƙarfin dukansa zai iya kayar da wani. To nauyin su ɗaya, kowa sai dai daki kowa dai dai kalugu bai tashi yadda ya kamata sama sama. Hello? Eh? Waye? Eh? Waye wai? Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Ayya. To yaran nan fa kamar yadda nake gaya muku ba sai dai an tashi. Amma ga yi su gona wannan ajiye musu wanda ina tunanin ita ce za ta raba. Ga dai lambar nan. Ayya. Ga dai lambar nan masu kallon mu. Musbahu Kano yake kama muku wannan dambe. Gashi nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan. To ga yes kono.
Wannan yaro idan ya ƙara zuwa da wannan aski, kar ku ƙara barin shigo gidan nan.
To Jamus dai ya ɗauko yes kamar yadda kuke kallo, ya yi nasara na ɓangaren Jamus ɗin shine ya sami yes. To ga dan na biyu nan kamar yadda kuke kallo, wannan damba ne na biyu Tsakanin ɓangaren Gurmada da Jamus shi ma wanda za a buga, wato dogon ɗan manya daga ɓangaren Gurmada shine mai gidan ɗin ɗan mara, ga kuma mai bulin ɗan mara shine na ɓangaren Jamus. Saboda haka ku biyo mu don mu ga wannan dambe shi ma yadda za a babata. Labari gashi nan ya riga ya busa, komai zai iya faruwa wannan dambe. Ga dai damben nan, shagon dan manya daga ɓangaren wato Gurmada, shi kuma mai bulin dan mara shine daga ɓangaren wato Jamus. Ga dai damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan masu kalamu. Wannan yara fa kamar yadda muke ƙara gaya muku, wata ran sai da yaro ake babba. Wato yaran nan fa yadda suke tsayawa suke buga dambe, manyan ma kallo suke yi yanzu. Ga dai damben nan fa, ga dai damben nan fa, shagon dan manya, ga yawan dan manya baya ya samu ya yi duka biyu, shi kuma wannan Jamus din sai ya zage duka yake. Shagon Junior fa an rufa shi ya zunduma da gudu ya nemi hanya, wanda hanyar nan da ina ji igiya tsinke take ta ciki zai buga. Ina dai har ya fita ma ya samu one point, ya rasa yadda zai da dan Gurmada. Da alama wannan dambe a lissafi yadda ya zo Gurmada fa sun zo da sabon salo, dan ƙananan yaran Gurmada ma sun fara aiki, wato har ya samu 2 point. Ga idan wai mangala zai ta baya shi ma. To fa Gurmada sun zo da ƙarfin su, dan ina kyauta zaton wannan wasa sai dai Allah ya kiyaye. Shi wannan ba ya yi aski kamar dan damben gaskiya, amma ya zama amma gudu yake. Gashi nan dai ya yi aski, askin ya zama na banza, ya fita su huɗu. Gashi nan dai, gashi nan dai, ga dai mana, ga nan dai ya ƙara ma a ciki dai wannan dai dambe. Gashi nan dai, ayya, ya liƙa mai ya kuma tsallaka. Gashi nan dai ya fita sau biyar. Gashi nan dai ya ƙara fita sau shida. In ya ƙara fitar da shi sau shida shikenan ayi winning, ya zama 12 kenan. Zindimawa ke da gudu fa, anya wannan dama horon su rocket ta gashi nan horon rocket yana to shagun dan manya fa ya matsa ma fa. Ga nan ba mangara yake, amma mangara sai ya nuna zai yi. Gashi nan dai ya kuma zindimawa da gudu fa, wannan ba hanya ke siya. Ga nan ya ƙara liƙa ma har sau biyu. To ga roge nan yana ta koya masa yadda zai, yana gaya masa ga inda zai yi naushi. To ga dai coach nan ya fusata ba, coach har zagi yake, yana ga inda zai masa. To yi ma kwaf ɗaya, in ji coach Roger kenan. Ga nan ya zuba masa ruwa. To za a koma mu ga yadda za yi. Wannan ba zai koma ba, jansa ake yana dagewa.
Kar ka tashi idan ka bai ma abin da bai ma daidai ba, ka ba shi yellow card ko ka ba shi red card, amma kar ka tashi ka sa shi abin da dole ka kai haka. Sabaye towa.
Kai ba ta kiɗa ake ba, ta wasa ake. To ga dai mana an koma. Gashi nan ne. To ɗan daba Junior Ramadan. Ji wani ɗan daba Junior fa juyawa ya iya, amma bai iya kenan shi ba. Ga nan an liƙa ma hannu. Ga nan dai sai liƙa ma hannu ake, sai juyawa ake, shi mangare ya iya.
Ba shi yau ka idan ba zai tsaya idan ba, ka ba shi red card, ba wasa muka zo yi ba. Idan ba zai iya ba, aka ce an nemo mai sauƙi idan ba hannunsa kasa ko wuce wurin ba za mu ga kada ba da mana shirme ba. Idan ba zai iya ba, idan ba hannunsa kasa wuce wurin.
Ya tsaya kuma gashi an fara liƙa ma hannu ta.
Yawa.
An ce ya tsaya, amma ga yana ba.
Zai iya ba, ka ba shi red card. Kuma coach ɗinsa idan ya ga haka ne, ko kuma idan coach ɗinsa ya ga haka ne, ya jefa tawo da ba da kisa.
To coach ɗinsa Ya riga ya ba da kisa.
Haka ne. Bari Abdullahi Shagon ɗan mage, ɗan shekara 20, ɗan Jihar Katsina, Funtuwa, Bakude, daga hannunka.
To, gashi nan daidai ban Yarima, wanda yaron nan wanda ya koma wato kudu dan ɓangaren Jamus, ya koma Dogon Yar Mage. Gashi nan yanzu zai buga dambe, ga kuma shi ma ɗaya wannan yaron. To, wannan dambe za da ku saboda wasa ne mai kyau kamar yadda kuke kallo tsakanin Dogon Yar Mage, shine mai jaddan mara. Na gaya muku wannan damban fa ba za a yi jira ba wasa. Wala ya suma da shi, ya suma da shi da wuri. La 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 la, Dogon Yar Mage ya suma da shi. La ilaha illallah wa rasulullah.